Wa ya san gobe? Babi na 54. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin kicin take tana haɗa musu breakfast don sun saba ba su karyawa da wuri. Samira ce ta shigo da sallamarta. Sanye take da atamfa ɗinkin riga da zani, kanta lulluɓe da mayafi, tsaf da ita, duk da babu kwalliya tamkar ba ita ba. Ta ƙaraso ciki, Aliyu na riƙe da hannun Aslam, suna ta ƙyalƙyata dariya. Ya yi dama-dama da yogurt har fuskar shi. Kallon su take cike da sha'awarsu. Ta karɓe hannun Aslam daga gunsa ganin ya rasa yacce zai yi da shi yaron akwai hanzari. Ga shi yana ta ƙwalawa Fadila kira ta yi banza da su. Ya sani fushi take yi tun jiya. Gyara masa jiki ta yi tas ta dawo ta yi zaune cikinsu. Tana masa wasa yana ɓangala mata dariya. Ta dire kwanukan abincin bayan ta fito daga kicin ɗin tana kallon yacce suka ɓararraje suna biye wa yaran. Sai ta ji ma kunyar Samiran ta kama ta. Lallai kam, sannunku, kun samu aiki fa. Ina ruwan wani, tunda mu dai ba mu ce ya zo ya taya mu ba. Ta san tsokana yake son yi sai ta ƙi kallon sa duk da nacin son ganin ƙwayar idonta da yake. Ta maida kanta gun Samira suna gaisawa. Har ga Allah ta ji daɗin ganin canji sosai gun Samiran, don kafin tafiyarsu ba ta bari karatunta ya yanke ba. Da kanta ta je Darul Hadis ta yanko mata fam ɓangaren kayan aure tun daga aji ɗaya. A nan ta sauko musu da break ɗin suka yi tare. Samiran ta taya ta suka gyara gurin har kicin ta bi ta ta taya ta suka wanke kayan. Suka dawo falon. Tana lura da yadda Aliyu ke ta jifar Fadilar da kallon ƙauna tana share shi. Addu'a take cikin ranta Allah ya ba ta haihuwa, ko ta samu kwatar son da Aliyu ke wa Fadila. Ba ta san abin daga Allah ba ne. Ya miƙe bayan ya kwantar da Islam da ta yi barci. Aslam da Muslim na ta wasansu gun Samira. "Madam, a zo a shirya ni ko, zan fita," ya faɗa kansa tsaye yana wucewa cikin bedroom ɗinta. Share shi ta yi ta ci gaba da hirarta da Samira, don ta fuskanci so yake yi ya ba ta kunya. Ba ta ankara ba sai ji ta yi an yi sama da ita, sai bedroom. Zullo ta yi ta dira daga hannunsa. Cikin harara take cewa, "Mene ne haka Abban Islam?" Cikin gintse dariya ya ce, "Lallai yarinyar nan, ni zan kira ki ki wani ja min aji, za ki san da Ali Haidar kike." Ya yi gunta gaba ɗaya, ba za ta iya hana mishi farin cikinsa ba, don haka ta ƙyale shi ya share budurinsa. Bayan sun fito wanka kuma ya tsare ta ya ce babu inda za ta sai ya gama shiryawa sa fito tare. "Amma fa mun bar su Muslim da mominsu a falo ko?" "Ba sa nan," kawai ya ce da ita, yana ci gaba da shirinsa. Ta yi zaune kuwa ta ƙi taya shi, sai kumbura take. Tana kallon shi yana kici-kicin saka socks da takalmi. Dariya ta so ƙwace mata, amma ta matse. Ta gama shagwaɓa shi komai ita take yi masa a yanzun, ba iya komai yake yi ba. Ya lura da ita don haka ya lakuto kirim mai yawa ya yaɓa mata a kumatu. Ta juyo tana sake haɗa rai kamar gaske. "Kin ɓata ni da yawa. Da ina shirya kaina amma yanzu gagara yake mani, ke kuma kin zauna kina min dariya ko?" Ba ta san lokacin da ta fashe kuwa da dariya ba, ganin yacce ya wani marairaice mata, sai ta hau shirya shi kamar yacce ta saba. Da suka fito falon babu kowa. Aliyu ya leƙa ɗakin yaran sai Islam kawai da ke ci gaba da barcinta bisa gadonta, da alama suna gun Samirar. Har mota ta raka shi kamar yacce ta saba ya ce su shirya anjima idan ya dawo za ya kai su su gaida Momi. Ta amsa masa da to, ya ja motar suka fice. Sai da ta leƙa sashin Samira ta tabbatar suna can ta ce, "Yauwa Momin su Aslam, tunda suna nan bari na je na fidda kayan tsarabar can." Murmushi ta yi, "Ba matsala, idan kin gama sai ki yi kirana, dama ina son ganin ki. Sirrin tsafta, kwalliya da kula da miji nake so a bani." Murmushin ita ma ta yi mata, "To shi kenan, ba matsala." Ta juya ta fice. Tausayin Samira na damunta, tare da jin rashin daɗin yacce Aliyun ya ƙi sakewa da ita. Momi ta rasa inda za ta sa jikoki da surukan nata. Iftihal 'yan mata duk ta ruɗe an ga ƙanne, sai ta hau wancan ta ajiye ta ɗauko wannan. Daga Momin har Uncle Abba sun yi mamakin sauyawar Samira. Suka sake addu'ar Allah ya kaɗe fitina ya ci gaba da haɗa kansu. Tsaraba sosai ta yi wa Momi da Iftihal, har da Uncle Abbas. Sai 10 na dare suka tafi. Ya ajiye mata yaran ya fita da niyyar ba da umarnin a kulle gida. Tuni kafin ya dawo ta kulle sashinta. Tun yana danna bel har ya dawo bugu.
Ta yi masa biris, wayarta dama a kashe take. Tilas ya haƙura ya koma. Da safe tana kallon yadda yake aiko mata da saƙon harara, ta share shi kawai tana dariya, don idan ba ta yi masa haka ba sai a shiga haƙƙin Samira. Daga ƙarshe sai da ya san yadda ya yi ya biyo ta kicin, ya ci zalinta. Gobe ma ki kuma ƙyale ni. Wannan karon ziyarce-ziyarce suka yi har Maiduguri gurbin Hajja Gana. Farida ta so zuwa sai dai babu dama, sanda tsohon cikin da take ɗauke da shi. Sai Humaira ta ba da aka tafi da ita. Ta yi sa'a kuwa ya zo a daidai bikin ɗiyar ƙanin Abba. Aka sha biki da ita kuwa, sha'awar Fadilan yake, duk inda ta gifta sai ta fita daban cikin mutane. Wanda ma ya daɗe bai ga Fadila ba yau ya ganta, har da 'yan uwa. Don idan ba ku manta ba Farida dama na mata tsiyar kifin rijiya ce, ba zuwa take sosai ba Faridan ta fi ta zuwa. Da ƙyar ta cinye kwana 5 Aliyun ya azalzale ta ta dawo, shi kam ya gaji, haka nan, gidan ya zamar masa kango. Haka suka dawo cike da farin ciki don ta faranta wa danginta sosai, su kuma suka cika ta da tsaraba. Rayuwa mai kyau da inganci mai cike da tsaftatacciyar soyayya ce ta kewaye Aliyu da iyalinsa. Tana iya bakin ƙoƙarinta na ganin ya saki jiki sosai da Samirar, sai dai har yau ba ta kai ga cimma gaci ba, duk da ya rage wasu abubuwan. Cikar Muslim Aslam da Islam shekaru 2 Samira ta haɗa musu gagarumin birthday party, ita kam Fadila na ta kallo, don tuni suka maida ta 'yar kallo. Wannan abu na ɗaya daga cikin abin da ya sa Aliyun ya sake, yana ɗan saukowa da Samirar, don su kansu yaran sun yi matuƙar sabo da ita. Suna gadon barcinsu bayan sun gama komai na shirin kwanciya, duka yaran na gun Samira, don yawancin lokuta idan ranar Fadila ce, to ita ke kwashe su ta ce za su taya ta kwana. Envelope Aliyu ya miƙa mata bayan ya haɗa girar sama da ta ƙasa, ya ba ta yana faɗin "Karɓa." Ta bi envelope ɗin da kallo cikin sarƙewar murya ta ce, "Na meye wannan?" Cikin tsawa ya ce, "Buɗe mana ki gani." Cikin rawar jiki ta buɗe. Ɗan ƙaramin ihu ta saki ta daka tsalle ta ɗane shi, duk ta ruɗe. Shi kam dariya yake ta yi mata har da ƙwalla, wai da har idan gunta sun fito waje sun yi huɗun na su Muslim. Sam ba ta bi ta kan tsiyar da yake mata ba. Fam ne na jami'ar Bayero University digiri na biyu za ta yi kan Mass Comm. Ya dube ta bayan ta nutsu, "Ki daina yi min godiya my life, har yau ina jin ban saka miki irin tarin alkhairin da haƙurinki gare ni ba." Haka nan Aliyu yake, mutum ne mai rama alkhairi komai ƙanƙantarsa. Cikin nasara, karsashi, ƙarfin gwiwa da nishaɗi ta soma karatunta, ba ta da matsalar komai, yaran Samira ke kula mata da su. Idan lecture ta faɗo a weekend ita ma Samira na da Darul Hadis, sai su raba, ita ta ɗau biyu ta ba ta ɗaya. Ganin haka ma sai Aliyu ya niƙi gari da kansa, ya tafi Gombe ya tattago Baba Talatu da ta ƙi dawowa. Da ƙyar ta amince ta biyo shi, don ta ce ba ta son zama tsakiyar rayuwar auren yara. Ganin haka ya sa cikin gidan daga can baya aka zuba fasali irin ginin gidajenmu na gargajiya mai tsakar gida da ɗakuna aka yi mata nata gidan. Duk da cewa akwai fat ɗin da Salima ta bari da kuma wani sufaya daban, amma ta ce ba ta son su sun mata zamani da yawa. Dariya Fadila da Samira suka dinga yi mata, ta ce eh ta ji. Cike da nasara Fadila ta kammala karatunta, ta fito da kyakkyawan sakamako cikin makarantar. Hutun sati ɗaya kawai ta yi Aliyu ya baro musu tafiya China. Ba ta ga fasfot ɗin Samira ba a ciki, dama tuni Baba ta ce ba za ta ba ita kam, in dai ba garin ma'aiki ba. Da ta matsa masa da tambayar na Samiran ko ba a buga mata biza ba ne, sai ya ce ai ba wani daɗewa za su yi ba, ba da ita zai je ba. Zai kai ta ne ta duba kamfaninta na can da ya ba ta, sai wani daban da zai buɗe a kwana ɗaya. Tuɓure masa ta yi har ganin Samiran. Murmushi ta yi babu damuwa a tattare da ita. "Ku yi tafiyar ku Abban Islam, rabu da ita. Ranar da za ki tafin ma za mu fara jarabawa. Kin san za mu shiga SS1 mun zama senior ba raini." Sai ta ba wa Fadilan dariya. Har yanzu faɗar magana kai tsaye da calikancin Samira na nan tare da ita, sai dai wannan karon yana tafe ne da ɓarɓashin ilimi. Ina Salima?
Ƙunci da baƙin ciki babu kalar wanda ba ta ji shi ba cikin zuciyarta. Na farko rabuwa da abin da ta fi so duk duniya, wato Aliyu. Na biyu kuma rashin cimma burinta na raba Fadila da 'ya'yanta daga shaƙar iskar duniya. Ga shi a yanzu babu wata kafa da za ta sada ta da cikar muradin nata. Akwai mana, shaiɗaniyar zuciyarta ta gaya mata, ki yi auren kisan wuta kawai sai ki koma gidan, ko ta hanyar asiri ne, ya maida ke, ko bai cikin hayyacinsa. Tashin farko ta nemi Auwal tsohon saurayinta suka yi yarjejeniyar auren wata guda kacal, da sharaɗin ba zai kusance ta ba, ka ji wata kwamacala. Ba tare da ta gama idda ba aka ɗaura mata aure, tun daren da aka kai ta ta soma gane kurenta. Kwana Auwal ya yi yana abu ɗaya, duk bakin tsiwa da rashin kunya ya mutu murus. Haka nan tana ji tana gani ya gama badarinsa. Dama Auwal ya daɗe yana sha'awarta, ta ƙi ba shi haɗin kai ne tun farko, saboda tana ganin ta zarta ajinsa, sai yau ya samu cimma muradinsa. Wata ɗaya na cika ta same shi da zumuɗinta, ta tunasar da shi lokacin rabuwarsu fa ya cika. Wata mahaukaciyar dariya ya bushe da ita sannan ya ce, "Amma ban san ke daƙiƙiya ba ce sai yau. In ban da ke mahaukaciya ce, kina tunanin zan sake ki ne? To ki sani kin yi kuskure. Aurenmu kuwa mutu ka raba takalmin kaza." Miƙewa ta yi a fusace ta ce, "Tabɗi, lallai Auwal, to wallahi bari ka ji, ko ba ka ƙaunar Allah sai na bar gidanka, ai kai ne babban mahaukaci, ban da haka ai ko makaho ya shafa ni ya shafa ka, ya san na fi ƙarfinka wallahi. Ni ba a halicce ni don na yi zaman aure da kowa ba sai Aliyu Haidar." Gif ta ji a bakinta, kafin ta ƙarasa tuni Auwal ya dunƙule hannu ya riƙe bakin. Tuni gurin ya haye ya suntume jini ya ce, "Salamu alaikum." Ba ta gama tantance ɓarnar da ya yi mata ba ya bi ta ya turmushe ta da duka, tamkar wanda ya samu ƙato ɗan uwansa. Tun tana ƙoƙarin ramawa har ta dawo sai zagi, ƙarshe bakin ma ya mutu. Sai da ya gaji don kansa sannan ya ƙyale ta ya ɗago yana haki. "Shegiya ƙaramar 'yar iska, ke har kin isa ki buɗe baki ki ce na sake ki ki koma gidan wancan ɗan iskan da na sha wuya a hannunsa saboda ke? To gobe ma idan kin cika 'yar iska ki kuma yi min makamanciyar wannan maganar, ke da fita daga gidan nan sai dai a fidda gawarki." Ya tsallake ya fice abinsa. Sai da ta ji kukanta ta ƙoshi sannan ta ja jikinta, ta haɗa kayanta a turoli ta yo waje. Sai da ta zo har soro sai dai abin mamaki ta yi ta yi ta fita ta kasa, kamar wacce aka ɗaure da sarƙa. A ranar dai ta yi yunƙurin fita ya kai sau 20, amma da ta zo bakin soro sai ta ji kamar an riƙe ta. Ƙarshe ta fashe da kukan baƙin ciki ta zube a soron, tana hango wajen amma ta kasa fita. A nan ya dawo ya tarar da ita, dariya ya fashe da ita. "Yarinya kin makara, ai ba za ki iya fita ko'ina ba tare da izinina ba, haka nan babu wanda za ki iya gani kuma ba wanda za ki iya gaya wa halin da kike ciki. Wuce don uwarki ki ba ni abincina, idan kuma ba ki yi ba ki dafa min yanzu-yanzu ko ki ci ubanki wallahi." Cikin wata 2 ba izayar da Salima ba ta gani ba, ga shi ko karen gidansu ya ƙi zuwa. Ba ta sani ba Auwal ne ya sa aka kaɗar da hankalinsu, ko tunaninta ba su yi. A hankali cimar gidan ta canza, sai ƙarma-ƙarma kawai. Auwal a ƙarƙashin wani Alhaji Sabo Alfa da ke cikin kasuwar Kantin Kwari yake, ya daɗe yana cutarsa ta hanyar sace masa manyan kuɗaɗe, ya sa an rufe masa ido bai gane ba. Auwal bin malaman tsibbu gunsa ko mace ta shafa masa lafiya, da kuɗaɗen yake burga cikin garin tamkar ubansa wani ne. Daga baya da Allah ya so Alhaji Sabo ya gane ya kore shi, kuɗin kuma da ya sata ɗin da yake ba ta hanyar halal aka same su ba, maimakon ya tattala sai ya ci gaba da harkar banza da holewarsa da su, har su ma suka ƙone. Allah ƙadiran ala man yasha'u. Cikin hikima ta Allah sai ga cikin Auwal jikin Salima, sai Allah ya ɗora mata son cikin, tana son ganin gudan jininta a yanzu, tunda ta fuskanci rayuwar na dab da juya mata baya. Sai dai ina, ba a yi wa Allah wayo, domin a baya ta ƙi cikin a lokacin da uban ɗan ke son abinsa, to a wannan karon kuma sai ta so cikin a lokacin da uban cikin bai buƙatarsa. Har gida Auwal ya ɗauko wani inyamurin likita har da kayan aikinsa, Ya danne masa Salima ya yi mata allurar kashe baki. Tana ji tana gani aka zurmuƙa mata ƙarfe aka zuƙe cikin. Kai ƙarshe ma ya sa aka gutsire mata mahaifar ma ɗungurungum. A cewarsa bai da buƙatar wata haihuwa. Ta rasa lokacin da za ta fara haihuwa sai lokacin da ya fara fama da kansa. Saura ƙiris Salima ta bar duniya, amma da yake akwai sauran shan ruwanta a gaba sai ta warke. Ta yi kuka, ta yi nadama da dana sani mara iyaka. Ta so kashe Fadila da 'ya'yanta.